Karatu na 143, Kurkukun lokaci. Hankali a hankali Juwaira ta ci gaba da kwanciya a wajen, ba ta ƙoƙarin kewaye izzarta ba, ba kuma ta ƙoƙarin tashi zaune ba. Tun da yake dai ta farka a yanzu, to fa ba za ta ƙara yin wani kuskure ba da zai ƙara sa ta suma. Hankali a hankali tana kwance tana kwance, awanni suka ci gaba da wucewa. Bayan wani dogon lokaci likitan da yake duba ta ya shigo. Ganin ta farka ya ɗaga mata hannu alamun kada ta motsa, kada kuma ta yi wani abu. Sai dai ko da bai hakan ba, Juwaira ba ta niyyar ƙara yin waɗannan abubuwa. Ya zo ya ɗaga hannunta tsawon lokaci yana lissafa bugawar zuciyarta kafin da ya ajiye hannun ya kuma ɗauko wani magani daga cikin jakar tsafinta. Maganin na ruwa ne kuma baƙi ƙirin. Ya buɗe kwalbar maganin ya ƙarasa kusa da ita, ya mata alamu na cewa ta shirya zai zuba mata maganin a bakinta. Juwaira ba ta da niyyar yin komai ba kuma ta da niyyar hana shi, hasali ma ba ma za ta iya motsawa ba ko da ta so. Likitan ya buɗe bakinta ya kuma zuba maganin a ciki. Ko kaɗan ba ta jin wani ɗanɗano, wataƙila maganin ne ba shi da ɗanɗano, wataƙila kuma bakinta ne. Amma dai maganin haka ya shige cikin jikinta. Sai dai kuma abin mamaki ta ɗan ji ƙwari ko da maganin ya shige jikinta sai ta ji kamar za ta iya tashi zaune, to amma dai ba ta yi gangancin yin hakan ba, ta ci gaba da zama. Likitan ya gyaɗa mata kai cikin jinjina kafin da ya ɗaga mata hannu ya ƙara lissafa bugawar zuciyarta ta hanyar taɓa hannunta kafin ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Ba jimawa ya dawo da agogo a hannunsa ya kuma nuna mata ƙarfe 2. Ya yi magana, to amma kuma abin mamaki ko kaɗan Juwaira ba ta jin abin da yake cewa. Likitan ya ƙara nuna ƙarfe 2 ya kuma yi mata alamu da hannu. Shin ta kurumce kenan? Ta haɗe gira cikin rashin fahimta. Bayan ɗan lokaci kawai ta rufe ido. Wataƙila likitan yana nufin nan da awa 2 za ta iya motsawa ko kuma za ta iya magana ko kuma dai wani abu. Za ta jira awa 2n ta yi ta gani. Likitan ya fice, ita kuma ta ci gaba da rufe ido. Tana so ta kewaye izza, tana so ta leƙa cikin tsarin ruhinta ta ga abin da yake faruwa. To amma kuma tabbas ba ta da ƙarfin zuciyar yin haka. Tana ji a jikinta kamar idan ta ƙara suma to fa ba za ta ƙara farkawa ba. A take a wannan lokaci sai wani tunani ya faɗo mata. Shin me Abdul zai ce idan ya dawo? Shin wane kallo zai mata? Shin anya kuwa ba zai yi fushi da ita ba? Ta girgiza kai, tana ji a jikinta cewa tabbas a halin yanzu ɗayan biyu ne. Ko dai ya zamana cewa ta samu nasara ta samu waccan fasaha, ko kuma dai bata samu ba. Idan ta samu, tabbas ta san cewa Abdul zai mata jinjina. Idan ko bata samu ba, wannan wani labari ne na daban. Domin dai a duniyar izza mai ƙarfi da izza shi kaɗai ake girmamawa. Idan ta samu, ba ma shi kaɗai ba, duniya ma gabaki ɗaya za ta ci gaba da labarinta. A littattafan tarihi tabbas za ta zo a matsayin mace ta farko da ta fara koyon fasaha matakin rank S. Idan ko bata samu ba, to fa tabbas ta riga ta san cewa ko da a ce Abdul bai nuna mata fushinsa ba, to kuma a cikin tafiyar za ta zama dai ta ƙara yin ƙasa. Kuma dai menene zai faru? Juwaira tana ji ba za ta taɓa yin da na sani ba. Hankali a hankali awa 2 ta wuce, sai dai kuma bayan wannan awa 2n kwatsam sai kawai ta ji bacci ya ƙara ɗaukanta. Sai dai wannan lokacin ba suma ta yi ba, bacci ta yi. Shin dama awa 2n kenan da likita yake faɗa? Ta yi tunanin wani muhimmin abu ne, ashe maganin bacci ya bata. Ta kwanta ta yi bacci gabaki ɗaya tsawon ranar bata tashi ba sai washe gari. Sai dai kuma yanzu da ta tashi tabbas ta ji ƙwari a jikinta. Ko kokwanto ba ta yi za ta iya motsa jikinta. Ta ƙoƙarin ɗaga hannu, bata ji zafi ba, bata ji wani ciwo ba. Ta ɗaga hannunta na dama ta ajiye, ta ɗaga hannunta na hagu kafin ta yi amfani da hannayen guda biyu ta tashi kanta zaune. Abin mamaki dukkanin jikinta sai ta ji ma ya wartsake.
Ciwon da take ji a da da dukkanin wasu ƙasusuwanta duk sun dawo daidai. Babu alamun jini ko wani abu daɗin daɗawa, kuma tana jin dukkanin maganganun da suke faruwa a nesa da kusa da ita. Abin da kawai ya rage ta duba yanayin izzarta da kuma tsarin ruhinta. Ta ja dogon numfashi, tunda yake an zo wannan mataki zancen ta ci gaba da tsoro ma kuma ba shi da amfani. Saboda haka dai ta yi ƙoƙarin kewaye izzarta, abin mamaki izzarta ta dawo daidai. Izzar ta kewaya tun daga ‘'yan yatsunta ta shiga hannunta ta shiga cikin jikinta. Dukkanin wani rauni da ta samu a baya a yanzu ya kau. Abu na ƙarshe shi ne tsarin ruhinta, ta tura izzar cikin ƙirjinta zuwa cikin tsarin ruhinta. A take tsarin ruhinta ya bayyana, sai dai kuma ko kaɗan tsarin ruhin nata ya dawo daidai. Ko kaɗan babu alamun rauni, yana nan yadda ta san shi, bai ƙara girma ba bai rage ba. Amma kuma abu na ƙarshe da take iya tunawa shi ne tsarin ruhin nata gabaki ɗaya ya bindiga ya tarwatse. Shin mene ne ya faru haƙiƙani? Ta fara duba fasaha ta ɗaya bayan ɗaya. Kowace fasaha dai da ta sani tana nan yadda yake. A ƙarshe ba ta iya duba fasahar hasken walƙiya ba sai da ta zo har ƙarshe. Za ka iya cewa da ita ya kamata ta fara, to amma kuma yadda take jin zuciyarta tana bugawa da ɗan firgicin da yake ciki ba za ta iya farawa da ita ba, shi ya sa ta bar ta a ƙarshe. Ta buɗe fasahar, abin mamaki hatimin ya canza daga matakin rank A yadda ta san shi. Maimakon a da da za ka ga kawai hatimi ne da rubuce-rubuce na ɗalasimai a kewayensa, yanzu hatimin ya dunƙule ya koma alamu na ƙawanya, sannan kuma rubuce-rubuce na ɗalasiman da a da suke gefe a yanzu sun dawo cikin hatimin. Sannan kuma da yana da girma kamar na tafin hannunta, a yanzu ya dawo bai fi girman ɗan yatsanta ba. Kallon farko mamaki ta yadda aka yi gabaki ɗaya rubutun ɗalasiman ya iya shigewa cikin ɗan hatimin wanda ba shi da girma sosai. To amma kuma ba ma wannan ne abin mamaki ba, abin mamakin shi ne ko kaɗan wannan hatimi bai yi kama da hatimin fasahar matakin rank S wanda Abdin ya ba ta ba. Wato dai hatimin ya tashi daga hatimin matakin fasahar rank A ya canza gabaki ɗaya ya dawo wani hatimi wanda yake shi ba na fasahar matakin rank S ba. Wani hatimi ne wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Baki a buɗe ta ci gaba da nazarin wannan hatimi, ta tura izza ciki, a take ta ji wani zafi ya rufe cikin jikinta. Zafi ne mai ɗauke da raɗaɗi mara daɗi, to amma kuma ko kaɗan ba ta jin alamun zafin zai cutar da ita. Baki cike da mamaki bayanan wannan fasaha ya fara shiga cikin kanta. Tana ƙara jin bayanin tana ƙara zare ido. Ba jimawa ta yi tsalle daga kan gadon ta miƙe tsaye. A daidai wannan lokacin ƙarar tashinta ya sa ƙofar ɗakin ta buɗe. Likitan ya shigo da sauri, a bayansa Sarki Kilod ne da kuma Shugaba Sani. Suna shigowa baki a buɗe suka kalle ta. Shi kuwa likitan kawai wucewa ya ba ma tare da ya ce komai ba, ya riƙe hannunta. Ya duba ya ji bugawar zuciyarta ta dawo daidai. Ya ɗauko baƙin magani daga cikin jakarsa ya miƙa mata. Karɓi wannan ki sha. Sannu, ya jikin? Halin yanzu tana jin maganar likitan saɓanin a baya kafin ta yi baccin wanda sai dai ta ga motsawar bakinsa. Ga dukkan alamu ko ma mene ne ya samu kunnenta a baya a yanzu ya tafi kuma ya dawo daidai. Ta karɓi maganin to amma bata kai baki ba. Tana jin cewa ta dawo daidai, ba lallai ma tana buƙatar wannan magani ba. Sannan kuma a da can ba ta da yadda za ta yi, yanzu ko tana buƙatar ta ji cikakken bayani akan kowane magani ake niyyar za a ba ta. Sarki Kilod shi ne ya fara yin tambaya, me ya faru? Ina kwamanda? Ina Tyran? Mene ne yake faruwa? Juwaira ta ɗan yamutse fuska, sai yanzu fa ta fuskanci tabbas tana buƙatar ta yi musu bayani. Tana ma buƙatar ta san wai kwananta nawa ma a asibiti. Shugaba Sani ya girgiza kai, kusan ya fara fuskanta abin da yake faruwa. Kwananki 4.5 kenan kina bacci. Kwatsam muka ji ƙara.
Gabaki ɗaya fadar kwamanda ta ruguje, mutane da yawa sun mutu. Mene ne ya faru? Kada ki ce min hari aka kawo mana. Juwaira ta haɗe gira, ko kaɗan wannan ne lokaci na farko da take jin wannan bayani. Mutane da yawa sun mutu, fadar kwamanda gabaki ɗaya ta ruguje, hari kuma. Ta maimaita tambayoyin da ya mata, sai dai kuma dukkanin su biyun babu wanda ya san me zai ce, saboda haka dai kawai suka zuba mata ido. A hankali a hankali sai abubuwan da suka faru suka fara dawo mata. Ta yi ƙoƙarin samar da fasaha rank S daga fasaha rank A. Ta ɗora hatimin fasaha rank S a kan na rank A ɗin, kuma a ƙarshe komai ya tarwatse. Tun daga nan ba ta iya tuna komai sai bayyanarta a cikin wannan asibiti. Shin jikinta na kiyaye kenan ya tarwatsa fadar kuma ya kashe mutanen da suke kewayen? To amma me hakan yake nufi? Wannan fasaha da ta samu ita ce ta wancan aikin kenan. Kuma ma wai wace fasaha ce? Har yanzu bayanin bai gama shiga cikin kanta ba. To amma dai tabbas ta san ya cancanci ta yi wa wannan mutane da suke gabanta bayani. Ta kaɗa hannu, ba hari aka kawo mana ba. Akwai fasaha da na karɓa daga kwamanda. A ƙoƙarina na koyon fasahar shi ne wannan abubuwa suka faru. Ina mai tabbatar muku babu wani abu da za ku ɗaga hankalinku a kai. Ina bayanin mutanen da suka mutu, da waye da waye? Sarki Kilad ya haɗe gira, ko kaɗan bayaninta bai gamsar da shi ba. Har wace irin fasaha ce wadda za ta jawo gabaki ɗaya fadar ta ruguje, kuma daɗin daɗawa a rasa inda za a koyi fasaha sai a cikin fadar kwamanda? Sarkin yana so ya masifa irin yanayin yadda ta ɗaga masa hankali garin yake nema ya rikice. To amma kuma ya san cewa wannan budurwar da take gabansa ita ce za ta zama mai ɗakin kwamanda kuma mai garin baki ɗaya. Saboda haka dai baya son ya sa ƙafar wando ɗaya da ita. Saboda haka ya danne zuciyarsa ya yi shiru, amma kuma dai ɓacin ransa da rashin amincewarsa ya bayyana ƙarara a kan fuskarsa. Juwaira ba ta buƙatar ta ci gaba da yi musu bayani, tunda yake dai ta san cewa koma mene ne ya faru waɗannan mutane da suke gabanta kamar ma wasu gumaka ne, zarar aka juya kurkukun ba za su tuna komai ba. Tabbas ba ta buƙatar ta ɓata lokaci a kansu. Ku kawo min jerin dukkanin mutanen da suka mutu da abubuwan da suka faru da ma wata asara da aka yi. Ku ajiye takardun a ofishina, zan je na dawo. Ba tare da ta ci gaba da yi musu bayani cikakke ba, ta fice daga cikin asibitin. Tana fitowa ta ɓace, ta yi amfani da fasaha ta bayyana a can nesa. Ba ta zame ko'ina ba sai bayan garin, ta shiga cikin daji. Da ta yi tunanin ta tafi ɗakin horo na garin, amma kuma tana tsoron abin da zai ƙara faruwa. Kada wasu gidajen su ƙara rugujewa, saboda haka dai ta fita can cikin daji domin ta gwada wannan sabuwar fasaha da ta samu. Shin ta dace kenan? Shi kuwa Sarki Kilar da Shugaba Sani kawai buɗe baki suka yi, suka kalli juna. Dukkanin su biyun suna ganin alamun ɓacin rai a cikin idanunsu. Shin me wannan budurwa ta ɗauke su? Ba ta kai ga auren kwamanda ba, amma yanayin yadda take yi ko kwamandan sai haka suna ji a jikinsu abubuwan da suka faru da irin yadda suka yi ta ƙoƙari su kwantar da hankalin mutane a cikin kwanakin nan 4 zuwa 5 da suka wuce. Sun cancanci ta yi musu bayanin me ya faru, kuma har yanzu iyalin waɗancan sojoji da suka mutu da sauran 'yan uwansu suna nan suna ta bibiya su ji ba'asi, wasu ma suna neman diyya. Amma duk bata faɗi wannan jawabin ba, kawai ta ɓace. Shin haka abubuwan za su ci gaba da tafiya kenan? To amma dai sun san cewa suna buƙatar su jira kwamanda ya dawo. Kuma dai tunda bata bayyana musu ba, hankalinsu ya ɗan kwanta, sun tabbatar yanzu ba hari aka kawo ba, kuma kwamandan lafiyarsa ƙalau. Domin da hari aka kawo, da dole shi za ta fara gaya musu ko tana so ko ba ta so. A can wajen gari kuwa Juwaira ce ta bayyana. Shin gangancin da ta ya haifar da ɗa mai ido kenan? Ta miƙa hannunta gaba tana niyyar ta samar da wancan sinadari da yake cikin jikinta, wanda dai wancan hatimin ya ba ta dama. To amma kuma abin al'ajabin shi ne kawai a daƙiƙa ta gaba sai kawai gabaki ɗaya jikinta ya haske, a yayin da gabaki ɗaya ya yi bindiga sama da rabin dajin da yake kewaye da ita ya narke. Dunƙulen wuta Ya miƙe daga cikin dajin, kai ka ce wata fila ce ta sauka daga sararin samaniya. Ya yi sama ya haɗe da gajimare. Kusan hatta cikin garin Abd sai da wasu gidajen suka yi girgiza, duk da yake dai babu wanda ya ruguje, amma mutane da dama sun fito daga cikin gidajensu cikin firgici suna tunanin wani mugun harin aka kawo musu. Ba jimawa sojoji daga cikin garin Abd suka fara fitowa suna tunkarar daidai inda dajin ya yi nakiya. Tabbas suna so su gane mene ne yake faruwa. Domin akwai yiwuwar wannan nakiya har garuruwan da suke nesa za su iya jin ta, ba ma na cikin garin Abd ba kenan. A cikin tsakiyar nakiyar kuma jikin Juwaira ne ya dawo ya fara haɗewa. Yana dawowa daidai, da farko ya yi jajawur kamar wani garwashi wanda aka gasa. Kafin dai a hankali a hankali ya dawo ya haɗe ya zama tsoka da jini. Juwaira ta buɗe baki, ko kaɗan ba ta samar da sinadari ba, a'a gabaki ɗaya jikin nata ne ya juye ya zama sinadari. Shin ta zama wata ‘yar ƙaramar nakiya kenan? Idan dai za ta iya tunawa, ko kaɗan ba haka fasaha a matakin rank S take ba. Shin me yake faruwa? Shin ɗalasimin ya juye ne ya zama wani abu na daban? Dukkanin waɗannan matsaloli su ne suka sa za ka ga manyan ma'abota izza ko kaɗan ma ba su yarda su koyi fasaha ko da matakin rank C kai tsaye ba. Sun fi ganewa a narka fasahar, a zuba mata ruwa da yawa ya zama ta rage ƙarfi ta koma kamar rank F, sai su fara koya a hankali. Daga rank F ɗin su zo D, a hankali a hankali har su dawo ƙasa. Akwai matuƙar yiwuwar Juwaira fa ta koyi wannan fasaha a baibai. To amma babban tashin hankalin shi ne yanayin bayanin da ya zo a fasahar kwata-kwata ba haka al'amuran suke kasancewa ba, kamar shi kansa bayanin fasahar da aka yi mata a baibai ya zo. Domin dai daga bayanin fasahar ta san za ta iya samar da sinadari a tafin hannunta kamar yadda Ayak yake. Amma wajen ƙoƙarin samar da sinadarin gabaki ɗaya hannunta ya fara juyewa zuwa haske kafin gabaki ɗaya jikinta ya yi nakiya. Shin mene ne yake faruwa? Hankali a hankali ta ci gaba da nazarin wannan fasaha. Wani abu da ta fuskanta shi ne duk da yake cewa jikinta ya yi nakiya, to amma ba ta mutu ba. Kuma daɗin daɗawa tana tsakiyar dukkanin abin da ya faru, to amma kuma ga shi nan jikinta ya ƙara haɗewa. Shin hakan yake nufin gabaki ɗaya jikinta ne ya juye ya zama wannan nakiyar? Kuma mene ne matakin wannan fasaha tata, kuma ta wace hanya za ta iya amfani da ita? Ta san cewa tabbas wannan nakiyar da ta faru za ta ja hankalin mutane, musamman ‘'yan uwanta daga garin Abd. Saboda haka dai ta ƙara dannawa ta shiga cikin daji ta kuma ci gaba da gwaje-gwaje. Ba jimawa ta fara gane yadda za ta yi amfani da wannan fasaha. Kusan gabaki ɗayanta ta zama wata ‘yar ƙaramar nakiya ne. Daga bayanin da ta ji, fasahar Ayak ta hasken walƙiya tana amfani ne a kan sinadarai guda biyu, sinadari na wani ɓangare na haske da kuma walƙiya. Daɗin daɗawa sinadarin shi kansa yana iya zuƙar sinadarin haske da walƙiya ya kuma ƙara masa ƙarfi, musamman idan mutum ya kai mataki na domain. Daga abin da ta fahimta, wannan fasaha tata ita ma tana aiki ne a kan walƙiya da kuma haske. To amma kuma saɓanin ta Ayak da yake iya samar da wancan sinadari, ita ba za ta iya yin hakan ba. Sai dai kuma dukkanin wani sinadari wanda yake akwai haske a ciki ko kuma ma shi kansa hasken da walƙiya za ta iya sawa su yi nakiya su tashi. Sai dai kuma hakan zai faru ne kaɗai idan ta haɗa har da jikinta, wato dai a lokacin da su ma abubuwan suka yi nakiya shi ma jikinta zai tashi ya yi nakiya. Wani abu da bata gane ba shi ne, shin yin nakiyar jikin nata mene ne amfaninsa, me hakan yake nufi? Shin hakan yana cutar da jikinta ne ko kuma me yake faruwa? Ta ci gaba da gwadawa har kusan sanda rana ta faɗi dare ya yi, kafin dai ta dawo cikin garin Abd. Sarki Kilat da Shugaba Sani suna nan suna zaune suna jiranta suna neman ƙarin bayani, to amma ko kaɗan bata ba su bayanin da suke nema ba. Da asubahin fari ta ƙara fita waje ta ci gaba da gwada wannan fasaha. Har sai da rana ta ƙara faɗuwa ta dawo. A rana ta uku ta samu cikakken bayani da kuma ƙwarewa a harkar sarrafa wannan fasaha.
Ba ta sani ba ko wannan fasaha ta kai matakin rank S ko ba ta kai ba. To amma dai tabbas ta san cewa ba ƙaramar maɗaukakiyar fasaha ta samu ba. Yadda al'amarin yake shi ne, in dai akwai haske a waje, to Juwaira za ta iya tashin wannan haske ta sa ya yi nakiya. Sai dai kuma a sakamakon haka shi ma jikinta zai yi nakiya, kuma duk lokacin da jikinta ya yi nakiya ruhinta yana samun rauni. Za ka iya cewa idan wannan ne kaɗai amfanin wannan fasaha, to ko kaɗan fasahar rashin amfaninta ya fi amfaninta yawa. Domin babu wanda zai yarda ruhinsa ya dinga samun rauni don ma dai a cikin kurkukun lokaci ake. To amma ɓangare na biyu na fasahar shi ne babban abin da ya ja hankalinta. Mu haɗu a karatu na gaba.